إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحديث هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 20 ga watan Al-Muharram, jira 1448, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 7 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, tare da ambato hanyoyi da suka fanɗare wa istiqama, yake mana bayanin su don mu san su mu kauce musu, don mu ci gaba da tabbatuwa akan istiqama. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da istiqaman mu. Wannan ne zai zama majalisi na 102. Littafin kamar da muka sani wallafar hamshakin malamin nan ne Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad bin Abdul Halim da Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 102, wanda muna cikin faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin nan da yake da alaka da mas'ala ta as-sama, sauraron kasidu, wake-wake, kaɗe-kaɗe da sauransu. A malam yake ambato maganganun Kushairi wanda yayi a cikin littafin Ar-Risalatul Kushairiyya, a ƙoƙarin sa na ganin ya samarwa wannan mas'ala ta as-sama gurbi a cikin musulunci, yake ta ƙoƙarin kawo shubuhohi wanda da su yake so yayi hujja don nuna cewa mas'alan as-sama abu ne wanda yake mustahabbi a cikin musulunci. To sai malam yake bibiyar ko yake bin wa'annan hujjoji nashi ɗaya bayan ɗaya, yana bayar da amsa a kansu. Gaban ƙarshe da muka tsaya daga kanta wanda mun ɗan yi nisa shine can a shafi na 215, inda ya ce qala Abul Qasim wa hukiya Ja'far bin Nusayr an al-Junayd annahu qala, an hakaito ko haka Ja'far bin Nusayr, Ja'far bin Nusayr ya hakaito daga Junayd an al-Junaidi, daga Junayd annahu qala, ya ce na wato tanzilur rahmatu ala al-fuqara'i fi salasati mawati, wai rahama tana saukowa akan talakawa a gurere guda uku, inda sama, a lokacin da suke sauraron kasidu da waƙe-waƙe, fa innahu la yasma'una illa an haqqin, wasu su ba sa sauraro sai daga abin da yake gaskiya, wala yaqumuna illa an wajdin, in kaga sun tashi suna wani motsi to ba sa tashi sai daga wani wajadi da ya same su, amma ba sa tashi dan riya. Wa inda al-akli, to haka a wajen cin abinci, fa innahu la ya'kuluna illa an faqatin, ba sa cin abinci sai a cikin buƙata, lokacin da suka shiga matsananciyar buƙata. Wa inda mujaratil ilmi, haka a guri na uku shine gurin a lokacin da suke munakasha na ilimi, suke tattauna matsala ta ilimi, fa innahum la yazkuruna illa sifatal awliya, to su ba sa ambatowa sai sifar waliyai. Muhallu shahid, kaga aljunaid yake yana cewa wato rahama tana sauka akan alfuqara, talakawa sufaye, a lokacin da suke sauraron kasidu, fa innahum la yasma'una, ya ce inda sama, kalmar as-sama din ya itlaqin ta. To shi Kushairi sai yake hujja da wannan akan cewa ana nufin as-sama irin nasu na sufaye, duk da Ibn Taymiyyah ya maida masa martani akan wannan.
Sannan ya kawo maganarsa ta biyu har wa yau. Ya kawo maganarsa ta biyu wanda ya ce ya ji Hussein bin al-Husayn yana cewa ya ji al-Husayn bin Ahmad bin Jafar yana cewa ya ji Junaidu yana cewa as-sama'u fitnatun liman talabahu. As-sama' sauraron kiɗa, waƙa da kasidu da sauransu fitina ne ga wanda yake neman sa, ga wanda ya neme shi. Tarwihun liman sadafahu, amma hutu ne ga wanda ya katari da shi, ba neman sa ya je yi ba, sai ya zane masa hutu, ya zama kawai an yi katari ne, wato kayi daidai da ana tattauna ko ana waƙa wasu waƙe da sauransu, sai ka ji su bisa katari ba da niyyar sauraro ba, to sai zane wa mutum hutu. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku kuma sai ce shi ma da isnadi ya ce ya ji Junaidu yana cewa Abdurrahman Ar-Razi ya ji Junaidu yana cewa idza ra'aita al-murida yuhibbu as-sama fa'lam anna fihi baqiyatan min al-batala. Idan kaga anna fihi baqiyatun min al-batala, idan kaga muridi yana son as-sama, sauraron kasida, waƙa, kiɗa da sauransu, to ka sani a tattare da shi akwai wani burbushi, akwai wani burbushi na al-batala, anna fihi baqiyatun min al-batala, to akwai burbushin wato batala tare da shi. Batala shine kuma wato ayyukan sabo da ayyuka wanda suke, ma'ana dai akwai son ayyukan sabo a cikin zuciyarsa. Batala shine duk abin da ya ƙunshi ayyukan zunubi. To Ibnu Taymiyya ya ce wa'annan maganganu guda biyu na ƙarshen nan, dan magana uku ya ambato ya jingina wa al-Junayd. Yace to maganganun guda biyu na ƙarshen nan ya yi musu isnadi, ya kawo su da isnadi. Amma maganan farko wanda yake cewa rahama tana sauka akan talakawa a gurere guda uku, ya ce wannan maganar bai kawo ta da isnadi ba. Wa'annan guda biyun da ya kawo da isnadi a fassare suke, bayanin su a fili yake. Amma waccan da bai sa mata isnadi ba a dunkule take. A dunkule take. To idan har ya kasance duk da ba isnadi, amma in ta kasance tabbas Junaidi ya faɗi wannan maganar, to za mu ɗora ta ne akan as-sama ash-shar'i yake nufi. Ina nufin sauraro irin na shari'a, sauraron alqur'ani, sauraron wa'azi, sauraron huɗuba da sauran abubuwa irin wannan. To Allah ma ya ba da labari cewa rahama tana sauka a irin waɗannan gurere. Wa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ga hadisin manzo Allah, mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa ghashiyatuhum ar-rahma, zuwa ƙarshen hadisin. To muka koro wannan bayanin muka yi nisa. To sai muka zo inda yake cewa bayyana zalika anna lafz as-sama yadkhulu fihi indahum as-sama ash-shar'i. Wayannan bayanan da suka gabata sun bayyana mana cewa a wajen sufaye idan suka ce as-sama, to hadda sama ash-shar'i yana shiga ciki. Ana hadda sauraro irin na shari'a yana shiga ciki. Kaman sauraron wa'azi, sauraron hudubobi, sauraron Qur'ani da sauransu yana shiga cikin as-sama. Yace ka sama'il Qur'an wal khutab ash-shar'iyya wal wa'd ash-shar'i duk suna shiga. Yace shi kansa Abul Qasim al-Qushairi ya tabbatar da haka. Ya tabbatar da haka. Kuma ya ambaci as-sama ash-shar'i cewa nau'i ne, wani nau'i ne a babun as-sama. Sauraro irin na shari'a shi ma wani nau'i ne na as-sama a wannan babi na as-sama. To sai ya kawo asar, wato wa'annan asar din ne Ibn Taymiyyah ya fara kawowa sai lokaci ya kure mana. Asar din da ya kawo asar kin da suke nuna shi kansa Kushairi ya yarda as-sama ash-shar'i shi ma ana ce masa as-sama a wajen sufaye. Sufaye idan suka yi itlaqin lafazin as-sama, to ko dai zanto as-sama ash-shar'i ko kuma zanto wanda ba shar'i ba. Me yasa yake faɗar wannan magana? Saboda Ibn Taymiyyah ya ce maganan Junaidu wadda Kushairi ya kawo ta babu isnadi, inda yake cewa rahama tana sauka akan talakawa a wurare guda uku. A guri na farko inda sama, a gurin as-sama. Yanzu kaga yayi itlaqin as-sama. To a wajen sufaye kuma in suka ce as-sama yana ɗaukar hadda as-sama ash-shar'i. To wannan maganan in ta tabbata Junaidu ya faɗa, To ana nufin as-sama ash-shar'i kenan, yana nufin as-sama ash-shar'i. Yana nufin as-sama ash-shar'i, tunda har shi kan shi Kushairi ya yarda as-sama'u ash-shar'i shi ma suna kiransa as-sama a aqidan su na sufanci. Idan suka ce as-sama, to yana kunsar hadda as-sama'u shar'i. Da akwai matsala? Na'am. To sai ya fara kawo asar ɗin da shi kan shi Kushairin da kansa ne ya ambace su, wanda ya kira su da suna as-sama, sannan kuma yana nufin as-sama ash-shar'i ba as-sama irin nasu na sufanci ba. Sai ya kawo asar na farko wanda shi muka karanta, daga shi kuma sai muka tsaya, wanda yake cewa a Maroko an samu su shehune guda biyu suna da almajirai, ɗayan su ana ce masa Jabala, ɗayan kuma ana ce masa Ruzaiku. To sai shi a Ruzaikun ɗin sai ya ziyarci Jabala. To sai wani daga cikin almajiran Ruzaiku sai ya karanta wata aya ta Alkur'ani. To cikin almajiran Jabala sai wani ya ƙara, sai ya faɗi sai ya mutu. Saboda Ƙur'anin ya ratsa shi, da ya ƙara sai ya mutu. To da safe, wani safe da aka zagayo gobe, sai shi Jabala ya tambayi Ruzaiku, wai ina mutumin nan da ya karanta ayan nan jiya, almajiri na ya mutu? Aka ce gashi. Ya ce to ya sake karanta. Sai ya sake karanta ayar, sai shi Jabala din sai ya ƙara, sai wannan almajirin da yake karanta ayar shi ma sai ya faɗi sai ya mutu. Sai shi Jabala ya ce wahidun bi wahidin wal badi azlam, ɗaya da ɗaya kenan, wanda ya riga farawa kuma shi ya zalunci. To muhallu shahid sai Kushairi ce fa hada min as-sama'il qur'an. To suka kaga wacce wannan sauraro ne na alqur'ani. Kaga Kushairi sai ya kira shi sama, kina hatta alqur'ani suna kiran sa me? As-sama. Kinan dan an ce waccan magana ta Junaidu yana nufin as-sama a shar'i, kar ka yi mamaki, dan su kansu suna kiran as-sama a shar'i da suna as-sama. Yace fa hada min sama'il qur'an. Wa amma al-maut bis sama'i, amma abin da ya shafi mutuwa ta hanyar as-sama fa mas'alatul ukhra, wannan wata mas'ala ce ta daban da takallamu alaiha insha Allah fi mawdi'iha, za mu yi magana akan ta in Allah ya so a bagiranta, a gurinta. Qala Abul Qasim, wannan shine ci gaba da karatun mu na yau. Qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce wasu ila Ibrahim al-Maristani anil harakati inda sama. Yace an tambayi Ibrahim al-Maristani wato anil harakati inda sama, game da abin da ya shafi motsi da girgiza a lokacin da mutum yake sauraron kasidu da waƙa ko zikiri ko wani abu, sai a ga yana girgiza, yana rawa, ko yana dukan ƙirji, wani abu irin wannan. Faqala sai ce balagani anna Musa alaihi salam qassa fi bani Isra'il. Sai ke so ya ba da hujjar cewa haka babu laifi. Sai ke labari ya same ni anna Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam qassa fi bani Isra'il, ya bayar da wata kissa a cikin bani Isra'il. Famazzaqa wahidun minhum qamisahu, sai wani ɗaya daga cikin bani Isra'ila din sai ya yayyaga rigarsa, saboda bayanin da Annabi Musa yake ya ratsa shi, sai ya zabura yana make make, yana irin haukan nan da suke yi, ya yayyaga rigarsa. Fa auha Allahu ilayhi, sai Allah ya yi masa wahayi, yayi wa Annabi Musa wahayi, ce qul lahu mazziq li qalbaka wala tumazziq li thiyabaka. Yace ga yama almajirin nan naka, so nake ka yayyaga mun zuciyarka, ba wai ka yayyaga mun rigarka ba. Abin da nake so ka yayyaga in har ka tsuma da gaske, zuciyarka zaka yayyaga mun, ba wai rigarka ba. Sai ku shirye ce fa hadha sama'un li qisasil ko li qasasil anbiya. Yace to kaga wannan sauraro ne ga kissoshin annabawa, shi ma as-sama. Kaga na farkon ya ce fa hadha sama'un min sama'il qur'an na farkon, wannan kuma ya ce fa hadha sama'un li qasasil anbiya. Wannan kaga sauraro ne na kissoshin annabawa. Ashe mutum ya zo ya zauna yana baka kissa ko yana karanta sira, tarihin manzon Allah, ko yana karanta tarihin sahabbai ko wani abu, dai yana daga cikin as-sama a wajen su, a wajen sufai. Mun gane wannan, da mun yi ittifaki da su akan wannan. Sannan ya ce qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce wa sa'ala Abu Ali, yanzu bayan shayin ma kuma har ruwan, shi ma ruwa, kawo ruwa mana ruwa. Shi shayin mun haƙura, amma ruwan da ya kawo. Eh to a kawo ruwa. قال أبو القاسم، أبو القاسم يمشي وسأل أبو علي المغازلي الشبلي فقال، كو سئلني وسألني وسأل أبو علي المغازلي الشبلي، wani ana kiransa Abu Ali, yayi tambaya, faqala, sai yake cewa rubbama yatruku sam'i dan wasa'ala, amma su'ila ya kamata ko wasu ila abu din sai ya zamo abin nan ne, na'ibu fa'il ne, amma ba wajen dabat ɗin, wajen rubuta ne ba a rubuta da kyau ba, amma su ila zai fi miƙewa. Wasu ila Abu Ali al-Maghazili ash-Shibli, an tambaye shi, fa qala, sai ce rubbama yatruku sam'i ayatan min kitabillahi azza wa jalla. Na san an tambaye shi ne game da as-sama, ba shi yayi tambaya, an tambaye shi game da as-sama, sai yake cewa rubbama yatruku sam'i ayatan min kitabillahi azza wa jalla, ya ce yaso da dama wata aya za ta kwankwashi jina, wata aya za ta kwankwashi kunne na, ayata wato daga littafin Allah, wata aya ta alqur'ani ta kwankwashi jina, ta kwankwashi kunne na. Yace fatahduni ala tarkil ashiya'i wal i'radi anid dunya, sai wannan ayar sai ta zaburar da ni. Fatahdu, tahdu daga fi'ilin hadani yahdu hadwan, fi'ilin daga wannan abin gadin yake, ma'ana fatadfa'uni, sai ta tunkuɗa ni. Asalin kalmar daga hadar ra'i al-ibla ne, hadar ra'i al-ibla, makiyayi ya zaburar da raƙuma, ay saqaha wa ghanna laha litasir, ya kora raƙuma yayi musu waƙe dan su ji ƙarfin tafiya. Akwai waƙe da ake wa raƙuma wanda yake ƙara musu karsashi. Kwanakin baya mun karanta cewa akwai wani matashi da ya wa raƙuma waƙe, sai suka yi tafiyar kwana 3 a cikin kwana guda, ana sauke kaya sai suka mutu. To irin wannan waƙen daga nan aka samo kalmar da muka karanta, fatahduni, sai wannan ayar sai ta zaburar da ni ala tarkil ashiya'i, wannan dugo guda biyu da aka samu ya'un din kuskure ne, ala tarkil ashiya'i wal iradi anid dunya, sai wannan ayar sai ta zaburar da ni, ta tunkuɗa ni akan barin abubuwa da muke aikatawa na to tarkil ashiya, barin abubuwa, wal iradi anid dunya, da kuma bijirewa duniya. Ayar sai ta zuga shi, sai zama ya kawar da kai daga duniya, ba ruwansa da duniya, abubuwa da yawa duk ya bar su saboda jin wannan ayar. Summa arji'u ila ahwali wa ila nas, ya ce sannan kuma daga baya sai in dawo zuwa ga halaye na na da, in dawo kuma zuwa ga mutane. Bayan da na kaurace wa mutane, na killace daga ni sai Ubangiji na. Bayan da na daina yin wasu abubuwa da da nake yi saboda jin wannan ayar, daga baya kuma sai in dawo hali na irin na da, kuma in dawo in ci gaba da mu'amala da mutane. Faqala Shibli, sai shi Shibili da aka yi masa tambaya, sai yake cewa ko a yanzu ne na gane, wasa'ala Abul Maghazi, wasa'ala Abu Ali al-Maghazili ash-Shibli, kana ash-Shibli shine maf'ul bihi. Wasa'ala Abu Ali al-Maghazili ash-Shibli, na yi da tsammanin al-Maghazili ash-Shibli duka sifar mutum ɗaya ne, ashe shi ash-Shibli din daban. Kenan wanda ya tambayar shine Abu Ali al-Maghazili. Wa ya tambaya? Ash-Shibli. Sai ya tambayi ash-Shibli, sai yake cewa ash-Shibli rubbama yatruku sam'i ayatan min kitabillahi azza wajal. So da dama wata ayan Qur'ani takan kwankwashi kunne na, fatahduni ala tarki al-ashya'i wal i'radi an ad-dunya, sai ta zaburar da ni game da barin wasu abubuwa ko barin abubuwa da kuma bijirewa duniya. Summa arji'u ila ahwali wa ila an-nas, daga baya kuma sai in dawo halina na da, in dawo kuma zuwa ga mutane, in ci gaba da cakuduwa da mutane. To Shibili da aka yi wa tambayar faqala Shibili, sai Shibili ya bashi amsa ya ce a abin nan mashtazabaka ilaihi fa huwa atfun minhu alayka wa lutfun. Abin da ya fizge ka zuwa gare shi, ma'ana abin da ka ji na ayan Qur'anin nan har ya fizge ka zuwa gare shi, ma'ana Allah, har ya fizge ka zuwa ga Allah, ka koma ga Allah, fa huwa atfun minhu alayka wa lutfun. To wannan tausasawa ce ta Ubangiji a gare ka, atfun wato tausasawa ce da rangwantawa tashi. Allah ne ya tausasa maka, ya rangwanta maka, ya sa ka ji ayan Qur'ani da ta ja ka zuwa gare shi. Wa ma raddaka ila nafsika fa huwa shafaqatun minhu alayka. Abinda kuma ya mayar da shi, ya mayar da kai zuwa ga kanka, daga baya ka dawo kuma zuwa ga kanka, ka ci gaba da mu'amala da mutane, ka ci gaba da harkokinka yadda ka saba, to fa huwa shafaqatun minhu alayka. To wannan shi ma shafaqa ce, tausayawa ce daga gare shi alayka, wanda yayi akan ka, domin kada kuma a raba ka da jin daɗin ka na rayuwa, kar a raba ka da harkokinka. Bayan ya fisge ka zuwa gare shi na wani lokaci, kuma sai ya barka ka dawo zuwa ga rayuwarka, ka dawo zuwa ga harkokinka. Wannan tausayawarsa ce. Li'annahu la yasihhu laka at-tabarri min al-hawl wal quwwati fi at-tawajjuh ilayka, fi at-tawajjuh ilayhi, domin baya inganta a gare ka kawofinta daga dubara da kuma ƙarfi a yayin fuskanta zuwa gare shi. Lokacin da kake ƙoƙarin fuskantar Ubangiji, to ba za a tube maka duk wani ƙarfi ko dubara naka ba. Ana barin ka da wani ɓangare naka na ƙarfi da wata dubarar ka wacce zaka yi amfani da ita domin fuskantar Ubangiji, ba za a tube maka wannan ba. Shi yasa mutum yake da kudura guda biyu, akwai ikhtiyariya, akwai kuma wato abin nan wadda take ittirariya. Akwai wani abu da Allah subhanahu wataala yake kimsa maka ka yi shi, akwai kuma wani abin da kuma kai Allah yake baka zaɓin ka yi shi. Allah yake baka dama zaɓi kai, sai a kimsa maka. Akwai kuma abin da zaɓi aka baka, in ka ga dama ka bi hanya mai kyau, in ka ga dama ka bi hanyar banza. Ba a ƙwace maka duka dubara, amma yadda kai kamar yadda 'yan jabariya suke cewa, kamar ganyen bishiya yadda iska yake kaɗa shi, ba ya da damar hana kansa. Kamar fankan nan yadda kuran yake juya ta, bai ta isa ta hana kanta ba. A ce kai ma haka Allah yake sarrafa ka, baka da wata dubara, baka da wani ƙarfi, ma'ana baka da wani abu da zaka tabuka, sai dai kawai ka ji an turo ka ka zo masallaci, ko ka so ko baka so ba. Ba haka lamarin yake ba ko? Allah yana barin ka da dubaranka da ƙarfinka da tunaninka da kuduranka dan ka yi abu bisa zaɓi. Akan wannan ake wa mutum hukunci. Duk abin da tirsasa ka aka yi shi, to a shari'a ma ba da hukunci, ba a kama mutum da laifi akan wannan abu. Yace to fa haza sama'un fil qur'an. Yace to kaga wannan sauraro ne na alqur'ani. Ga wani ya saurari aya sai ta zaburar da shi ya koma ga Allah, daga baya kuma ya sake dawowa halinsa irin na da. Kaga wannan shi ma sauraro ne na alqur'ani, in ji wa in ji kushe. Wa qala kuma ya ce sami'tu Aba Hatim as-Sijistani yaqulu, na ji Abu Hatim as-Sijistani yana cewa sami'tu Aba Nasr abin nan as-Sarraji yaqulu sami'tu Ahmad bin Muqatil al-Akki yaqulu kuntu ma'a Shibli. Shi Ahmad bin Muqatil yake cewa na kasance tare da Shibli fi masjidin laylatan, abin nan fi masjidin laylatan fi shahri Ramadan. Na kasance a cikin wani masallaci a wata dare a cikin watan Ramadan. Wa huwa yusalli khalfa imamin lahu, alhali shi Shibili yana sallah a bayan wani limaminsa, wa ana bi janbihi, ni kuma ina a gefansa. Fa qara al-imamu, sai limamu ya karanta, wala in shi'na la nadhhabanna billazi awhayna ilayka, kuma idan har muka ga dama to za mu tafiyar da abin nan da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Suratul Isra aya ta 86. Yace fa zaqa zaqatan, sai shi Shibili yayi wata ƙara da wata irin ƙara. Fa qultu, ya ce ni da nake gefen sa da na ji ƙarar sai nace tarat ruhu, a ransa ya fita, wannan ai ba rai shi ya mutu wannan. Tarat ruhu, ruhinsa ya fita, wannan ƙarar ai a shikenan ba rai. Wa huwa yarta'idu, alhali yana karkarwa. Wa yaqulu, yana cewa bi mithli hadha yukhatabu al-ahibba, yanzu da irin wannan za a riƙa zantar da masoya, da irin wannan maganar za a riƙa zance da masoya. Wai yana gaya wa Allah, yana maganar ta yi tsanani.
Wala in shi'na lanadhhabanna billazi awhayna ilayka. Shi ke tambaya da irin wannan maganan za a riƙa zance da masoya? Yuraddidu zalika kafiran, yana mayar da wannan maganan da yawa. Sai Kushairi ya ce fa haza sama'ul qur'an. To kaga wannan ai sama'a ne na alqur'ani. Me yaji har ya bashi wannan girgizawar da wannan karar alqur'ani? Shi ma dai as-sama ne a wajen su. Duk da wannan maganar in ta tabbata Shibili ya faɗa, to ya nuna akwai ƙarancin basira tare da shi. Dan bai kamata ka gaya wa Allah wannan maganar. In ya tabbata Shibili ya faɗa, to wannan akwai ƙarancin basira da kuma ladabi tare da Allah subhanahu wataala. Qala, kuma Kushairi ya ce wa hukiya anil Junaidi annahu qala, an hakaito daga Junaidu. Junaidu ya ce dakhaltu ala sari ala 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 sariyi ala sariyi yawman. Wata rana na shiga wajen as-sari. Fara'aitu indahu rajulan maghshiyan alayhi. Ina shiga sai na iske wani mutum a some a gaban as-sari, wani mutum a some ya suma. Fa qultu ma lahu? Junayd ya ce sai na tambayi as-sari, nace me ya samu wannan? Fa qala, sai ya ce min sami'a ayatan min kitabillahi ta'ala. Ai ya ji aya ne ta Qur'ani, shi yasa sai ya some. Ya ji aya ce ta Alqur'ani, shi yasa ya me ya suma. Fa qultu, Junayd ya ce sai nace tuqra'u alaihi saniyan, aka a sake karanta masa ita karo na biyu. Fa quri'a, sai aka sake karanta ayar nan, fa afaqa, sai ya farfado. Yi ayar da ya ji ya suma, Junayd ya ce a sake karanta ta, da aka sake karanta sai ya farfado. Fa qala li, sai as-sari ya ce min aina alimta zalika, daga ina ka san wannan lakanin? Fa qultu, Junayd ya ce sai nace masa inna qamisa Yusufa dhahabat bisababihi ainu Yaqub alaihi salam. Yace rigar Annabi Yusuf, ganin Annabi Yaqub ya tafi ta dalilin rigar. Waja'u abahum ko abin nan menene bidamin kadhib, menene ayan nan? Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, haka ne suka zo da jinin ƙarya akan rigar Annabi Yusuf. Wannan rigar da ya gani ita ta jefa shi cikin bakin cikin da har ya makance, har ya me har ya makance. Summa bihi ada basaru, da wannan rigar kuma idan sai ya dawo. Da lokacin da ƴan uwan nashi za su taho daga Misra, sai ya ce musu ishabu bi qamisi hadha, ku tafi da wannan rigar nawa, falquhu ala washi abi yartadda basira, ku jefa shi in kun zo kuna zuwa ku jefa rigar akan fuskan babana, kuna yin haka zai dawo da ganin sa zai dawo. Ana zuwa da rigar aka jefa akan fuskar Annabi Yaqub, sai ganin sa ya dawo. Yace to kaga rigar da ta tafiyar masa da ganin sa ita ta yi me, ita ta dawo masa da ganin sa. Dan haka ayar da ta somar da shi ita ya kamata ta farfado da shi. Yawwa, ayar da ta sa ya suma ita ya kamata a sake karanta ya farfado. Yace fastahsana minni zalika, daga wannan na gane cewa haka shi yafi dacewa. Mana ta wannan na gano ga abin da ya kamata a yi ya farfado, da aka yi kuma sai ya farfado. Anan me ya saurara ya suma? Alqur'ani, kaga as-sama ke, shi ma alqur'ani yana daga cikin as-sama a wajen su. Qala Kushairi ya ce wa sami'tu Aba Hatim as-Sijistani yaqulu, kuma na ji Abu Hatim as-Sijistani yana cewa sami'tu Aba Nasr as-Sarraj, na ji Abu Nasr as-Sarraj yaqulu yana cewa sami'tu Abdul Wahid bin Alwan yaqulu, na ji Abdul Wahid dan gidan Alwan yana cewa kana shabun yashabu al-Junaida, ya kasance akwai wani matashi da yake bin Junaidu, duk inda Junaidu yake yana bin sa, ya zane masa maha, duk inda za su suna tare, yana bin sa. Fa kana idza sami'a shay'an min adh-dhikri yaz'aqu, to sai ya kasance idan ya ji wani abu na zikiri ko karatun Qur'ani ko wani zikiri ko wani abu, sai ya ta ƙara, sai ya ta ƙara. Fa qala lahu al-Junaidu yawman, wata rana sai Junaidu ya ce masa in fa'alta zalika marratan ukhra lam tashabni. In ka sake yin irin wannan ƙarar, ka sake yin irin wannan ƙarar a karo na gaba, a wani karo nan gaba, to ba za ka sake bina ba. Fa kana idza sami'a shay'an yataghayyaru wa yadhbutu nafsahu. Sai mutumin ya kasance idan ya yi wani abu na zikiri sai duka launin sai ya canza, yanayin sai ya canza, amma kuma sai ya tsare ransa, ya hana makansa yin ƙara. Tunda Junaidu ya ce idan ya sake yin ƙara ba zai sake bin sa ba. Kun gane? To sai ya tirsasa kansa, sai ya riƙe ƙarar, ya hana wa kansa ƙara. Hatta kana yaqturu min kulli sha'ratin min badanihi. Saboda tsananin yadda yake tirsasa kansa hana wa kansa ƙara, har sai ya kasance zufa yana ɗiga daga kowace kafar gashi na jikinsa. Kowace kafar gashi na jikinsa zufa yana ɗigowa, saboda ya takura kansa. Ga ƙarar tana son ta fito kuma ya hana, don gudun kada Junaidu ya kore shi. Fa yawman min al-ayyam, to wata rana suna tare sai ya ji zikiri, saha sayhatan, sai kuma ƙaran sai ya kubuce masa, sai wata irin ƙara talafat bihi nafsuhu, sai ransa ya fita. Yana yin wannan ƙaran sai ya mutu. Eh, gabar ya gaji da riƙe ƙaran kenan. Ran nan da ƙaran ya gagara riƙe ƙarar, yana ƙara shikenan kuma sai ransa ya fita, shikenan sai ya mutu. Sai ce to fa hadha sama'u dhikr, kaga wannan sauraron zikiri kenan. Ya ji zikiri kuma gashi ya masa tasiri. Wala yahtassu bi sama'i shi'r al-mulahhani, dan haka as-sama inji Kushairi baya keɓanta da sauraron waƙa wanda aka yi ta tare da lahani na waƙe. In aka ce as-sama baya takaita akan waƙa wacce aka yi ta da lahani na waƙe, da aka sauraron alkur'ani waƙe ne. Sauraron alkur'ani waƙe ne, abin nan sama ne. Sauraron alkur'ani a wajensu as-sama ne, yana daga cikin abin da suke kira as-sama. Sauraron zikiri yana daga cikin abin da suke cewa as-sama. Sauraron kissar annabawa, sauraron hudubobi, wa'azi duk yana daga cikin as-sama a wajen sufaye, in ji Kushairi. Kenan idan Ibnu Taymiyya ya ce waccan magana ta Junaidu da ya ce a lokacin as-sama, lokacin da waɗannan sufaye talakawa suke sauraro rahama tana sauka, to yana nufin sauraron me? Sauraro irin na shari'a. Junaidu yana nufin sauraro irin na shari'a. Akan wannan za mu dora maganarsa, saboda magana ce da ta zo a dunkule, to sai mu dora ta akan yana nufin as-sama ash-shari'i. Fa qawlul qa'ili, fadar mai fada da ya ce tanzilur rahmatu alaihim inda sama, rahama tana sauka akan su lokacin sauraro, yasihu an yurada bihi hadha as-sama al-mashru'. Kaga zai inganta ya zama ana nufin wannan sauraro na shari'a, zai inganta tunda su ma sun yarda as-sama ash-shar'i as-sama ne shi. Kenan zai inganta in muka ce ana nufin as-sama ash-shar'i, wani ba zai mana musu ba, da a wajen su ma as-sama ash-shar'i as-sama ne. Wa qawluhu, kuma fadarsa da ya ce la yaqumuna illa an wajdin, ba sa tashi sai daga wajadi, wajadi ne yake zaburar da su. Ya'ani annahum sadiqun, mana suna tashi ne tashi na gaskiya na tsakani da Allah. Laisu musanni'ina, ba wai suna kagar wajadin ba ne su tashi su yi ta wani zabure zabure haka dan su nuna wa mutane su masu tsoron Allah ne ko abin da suke ji ya musu tasiri. Bi manzilatil muzhiri lil wajdi min ghairi haqiqa, a matsayin wanda yake bayyana wajadin ba tare da gaskiya ba. Su ba haka suke ba. In kaga sun motsa to wajadi ne ya motsa su, in kaga sun tashi to wajadi ne ya tashe su. Yace lakin qad yuqalu, amma za a iya cewa qawluhu, fadansa da ya ce la yastami'una illa an haqqin, in sun tashi sauraro ba sa yin sauraro face daga abin da yake gaskiya. Hadha at-taqyid la yuhtaju ilayhi fi sama'i shar'i, wannan kaidin da yasa ba a da buƙatar sa a wajen as-sama ash-shar'i, fa innahu haqqun, saboda shi sama'u shar'i gaskiya ne, zallar gaskiya ne, ba a buƙatar a sa wannan kaidin. Bi khilafi as-sama'il muhdathi, sabanin Sauraron kiɗa da waƙa na wanda aka kaga irin na biɗa wanda ba na shari'a ba, fa innahu yusma'u bi haqqin wa batil. Shi ana jin sa da gaskiya kuma ana jin sa da ƙarya. Akwai sauraro da ake jin sa da gaske, na gaske ne, waƙar da aka yi ta aka ambaci kalmomi masu kyau ba a haɗa da kiɗa da waƙa ba, wannan sauraro ne mai kyau. Amma wanda aka haɗa da kiɗa da waƙa ko aka faɗi wasu abubuwa na shirka a ciki, ya zama batil. Amma shi as-sama ash-shar'i baya buƙatar wannan kaidin, saboda shi zallar gaskiya ne. Ina fata an fahimta, gaskiya ce zalla. Fa yuqalu, sai a ce, wa kadhalika sama'ul qur'ani wa ghairi, haka sauraron alqur'ani da wani alqur'ani, kad yakunu riya'an wa sum'a. Ta yi wa wani yana sauraron sa ne dan riya ko dan jiyarwa, yana saurare dan riya ko yana yi dan aji a cewa ne ya iya. Wa kad yakunu bila qalbin wala hudur, tana yi wa mutum ya saurari alqur'ani ba tare da zuciyarsa ba, ba tare da halartowa ba, ba tare da halartan zuciya ba, wala tadabburin wala fahmin wala zawqin. Ta yi wa mutum ya saurari alqur'ani ba tare da tadabburi ba, ba tare da fahimtar ma'anoninsa ba, ba tare da zauki ba, duk wannan yana iya yiwa. Yace wa qad akhbara Allahu anil munafiqin, Allah ya ba da labari game da munafikai, annahum idza qamu ila salati qamu kusala, idan sun tashi zuwa sallah sai su tashi cikin kasala. Was salatu mushtamilatun ala as-sama'i shar'i, ita kuma sallah tana kunshe da sauraro na shari'a, tana kunshe da wannan sauraro na shari'a, tana kunshe da karatun alqur'ani da sauransu. Amma kuma duk da haka in sun tashi zuwa sallah sai su tashi da kasala. Munafikai kenan. Wa qad akhbara Allahu an karahati almunafiqina lis-sama'i shar'i fi ghairi mawdi'in. Allah ya bayar da labari game da yadda munafikai suke kyamar sauraro irin na shari'a a guri da ba guri ɗaya ba a Qur'ani. Allah ya ba mu labari ka kaulihi, kamar faɗin Allah, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, zuwa ƙarshen ayoyin. Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, kuma idan har wata sura ta sauka ta Alƙur'ani, faminhum man yaqulu, daga cikin su munafikai akwai wanda yake cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne daga cikin ku wannan ayar ta ƙara masa imani? Ma'ana me amfanin saukar da wannan ayar, me amfanin? Haka suke gani, me ta ƙara maka, wa ta ƙara wa imani a cikin? Haka kawai a dame mu da wasu surutai da wane ne an yi kaza, ai wa ta ƙara wa imani a cikin ku? Akwai wanda ji imaninsa ya ƙaru? A to me amfanin ta? Haka suke faɗa. Wannan alama ce ta munafurci, a zo ana bayani na addini, a zo ana bayani na shari'a, kuma ka riƙa kushewa kana ganin me amfanin wannan, me amfanin sa. Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Amma waɗanda suka yi imani, masu imani, to ayar ta ƙara musu imani. Ayar ta ƙara musu imani, alhali kuma su suna wa junansu bushara. Idan aya ta sauka, sahabbai bushara suke wa junansu, saboda an samu wani abu na ƙari, na ƙarin bayani, ƙarin haske, ƙarin dokoki, mun ƙarin ibada da sauransu a cikin shari'a. Wa amma allazina fi qulubihim maradun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta shakka da munafirci, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai wannan ayar ta ƙara musu kazanta zuwa kazantar su ta da, ta ƙara musu kazanta akan kazantar su ta munafirci. Wa matu wa hum kafirun, kuma su mutu alhali suna kafirai. Yace ila qaulihi, har zuwa dai faɗin Allah, wa idza ma unzilat suratun, kuma idan wata sura ta sauka, nazara ba'duhum ila ba'd, sai sashin su ya kalli sashi, hal yarakum min ahadin, shin akwai wani da yake ganin ku? Idan sun lura ba wanda yake ganin su, thumma sarafu, sannan sai su tashi su tafiyar su daga majalisin manzo Allah, ba sa neman izini. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza, Allah ya san waɗanda suke sulalewa daga cikin, wanda suke zare jikinsu su sulale daga cikin ku su tafi su bar manzon Allah a majalisi ba tare da sun nemi izini ba. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, akwai wanda yake ganin ku? Sun man sarafu, sai su tashi su bar gurin. Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, Allah ya karkatar da zukatansu, bi annahum qaumun la yafqahun, Cewa su mutane ne da ba sa fahimtar addini, mutane ne da ba sa fahimtar gaskiya. Suratul Tauba aya ta 124 zuwa aya ta 127. Malam ya ce fa haula'il munafiqun yansarifuna an sama'i shar'i, wa'annan munafikan guduwa suke yi su bar sauraro na shari'a, ba sa yi. In ana karanta Qur'ani sai su gudu, ba sa sauraro. Wa bil jumla, a dunkule, fa idza kana al Musnad al mahfuz al ma'ruf min qawl al Junaydi, to idan har ya kasance maganar da aka kawo ta da isnadi, wacce aka kiyayo ta aka santa daga maganar Junaidu, annahu rahimahullahu, cewa an gane ko cewa shi Junaidu Allah ya ji kansa da rahama, la yahmadu hadha as-sama al-mubtada wala ya'muru bihi, baya yaban wannan sauraro na biɗa kuma baya yin umarni da shi. Wannan shine abin da aka kiyayo daga Junaidu. Baya yaban sauraro na biɗa, baya yin umarni da sauraro na biɗa, wala yusni alaihi, baya yabo, baya yin yabo a kansa, dan yaga ana yi baya yabawa. Bal al mahfuz min aqwalihi yunafi dhalik, abinda aka kiyayo daga maganganunsa yana kore wannan, yana kore yaban as-sama da kuma umurni da shi, yana kore wannan. Abinda aka kiyayo daga gare shi kenan. Kenan a ɗauko wata maganansa a jingina masa ya yabi as-sama, kuma a kawo maganan dunkulalliya, in mun tashi dora ta ina za mu dora ta? As-sama'ul bid'i al-bid'i ko as-sama' ash-shar'i? As-sama' ash-shar'i, dan shi aka san yana yabo, amma ba a san shi da yaban as-sama' al-bid'i ba, balantana a jingina masa wannan. Amma Kushairi sai ya kawo magana a dunkule, as-sama. Lafazin as-sama yana yiwa ya zama bid'i al-bid'i, yana yiwa ya zama ash-shar'i, amma shi ya kawo, amma shi wanne yake nufi? Yana nufin as-sama al-bid'i, shi Kushairi wanda yake nufi kenan, dai so yake yi hujja akan wannan. Mala ya ce amma mu za mu dora magana akan as-sama ash-shar'i, dan ba a san Junaidu da yaban sauraro irin na bid'a ba. Abinda aka kiyayo daga maganganunsa yana kore wannan. Lam yajuz an yu'tamada ila qawlin mujmal. Yace to duk wanda ya kasance haka aka kiyayo daga gare shi, abinda aka kiyayo daga gare shi yana kore as-sama al-bid'i, to lam yajuz, baya halatta an yu'mada ila qawlin mujmal, a karkata zuwa ga wata magana dunkulalliya, ruwiya anhu, da aka ruwaito ta daga gare shi, bi ghairi isnadin, ba tare da isnadi ba, fa yuhmalu ala annahu mada hadha sama al-muhdath, sana a dora ta akan cewa Junaidu ya yabi sama na biɗa. Bai kamata ba, in aka yi haka ba ai masa adalci ba. Wanda aka san baya yaban sama na biɗa, baya yin umarni a yi shi, abinda ma aka kiyayo na maganganunsa yana kore wannan, ma'ana sukar wannan as-sama din yake. To she baya halatta ka ɗauko wata dunkulalliyar maganar sa wadda ba ta da ma isnadi, ka dora ta akan cewa Junaidu ya yabi as-sama al-muhdas. In hakan ba daidai ba ne, shine abin da Kushairi yayi, shine abin da Kushairi yayi. Wa qad rawa ba'd an-nas anna al-Junayda kana yahduru hadha as-sama fi awwal umrihi thumma tarakahu. Wasu daga cikin mutane sun ruwaito cewa Junaidu da ya kasance yana halartar majalisin as-sama irin na biɗa fi awwali umrihi, a farkon rayuwarsa, thumma tarakahu, sannan daga baya sai ya daina, daga baya sai ya daina. Wa huduruhu lahu fi'lun, to halartar da yake yi wa majalisin as-sama a gare shi aiki ne, aikinsa ne aka ruwaito. Wal fi'lu qad yustadallu bihi ala mazhab ar-rajuli wa qad la yustadallu. Shi kuma aiki ana kafa hujja da shi akan mazhabar mutum, sannan kuma wani lokacin ba a kafa hujja da shi. Ana iya kafa hujja da aikin mutum a ce mazhabarsa ne, wani lokacin kuma ba a kafa hujja da aikin mutum. Tana iya a kafa hujja da aikin mutum, tana iya kuma ba za a kafa hujja da aikinsa ba. ولهذا ينازع الناس في مذهب الإنسان, shi yasa mutane suke jayayya akan mazhabar mutum. Hal yujadu min fi'lihi, shin ana samo mazhabar mutum daga aikinsa? Mu kalli aikin ka sai mu ce mazhabar ka kenan. Yana yiwa Ko kuma dole sai maganarsa? Yace sun yi jayayya. Wa qala ba'du salafi, wasu daga cikin magabata suka ce adhaful ilmi ar-ru'ya, mafi raunin ilimi na gani, na ga wane yayi kaza, shine mafi raunin ilimi. Amma na ji wane ya ce, na ji wannan ilimi abu ne mai ƙarfi, kaji ya faɗa da bakinsa, amma kaga yana yi, ka ɗauko wannan a matsayin wani ilimi ne daga gare shi, wannan shine mafi raunin ilimi. Wa huwa qawluhu, wanda shine faɗin sa, ra'aytu fulanan yaf'alu, na ga wane yana aikata kaza, kuma kake son ka riki wannan a matsayin hujja na cewa mazhabarsa ne, wani ilimi ne ka samo daga gare shi, to wannan shine mafi raunin ilimi. Me yasa? Wa qad yaf'alu shay'a bi mujibil adati wal muwafaqati min ba'di i'tiqadihi lahu fihi. Mutum zai iya aikata wani abu bisa ga abin da al'ada take wajabtawa, zai iya yin sa'adatan, abu ne na al'ada, ko kuma sabo ya saba sai ya yi shi saboda sabo. Akwai wani abu sabo ne sai ga mutum yana yi, ya yi shi saboda bakinsa ya saba, ko kuma yanayinsa ya saba sai ya yi wannan abu. Wal muwafaqa, ko kuma katari da aka yi, yayi abin da bisa katari, min ba'di tiqadihi lahu fihi, bayan aqida ko kuduri da yake da shi a cikin wannan abin a zuciyarsa. Ma'ana ta aiwa abin aqidarsa ne, amma a lokacin da zai yi shi ba zai yi shi ba ne da sunan addini, zai yi shi ne bisa al'ada, zai yi shi ne bisa gamdakatar, bisa kitibis, wato an yi katari ne kawai yayi abin, amma bai yi shi da nufin ibada ba. Wa qad yaf'alu nasiyan la li i'tiqadihi fihi aw haddan, kuma taiwa yayi abu cikin mantuwa, ba wai dan yana da aqida akan abun ba, ko kuma aqidan ce ta zaburar da shi zuwa ga yin abu. Kawai ya aikata shi ne ba tare da yana da kudurin zuciya, ba tare da yana da aqida akan abun ba. Wa qad yaf'aluhu wa la ya'lamu annahu dhanbun, mutum zai iya yin abu ba tare da ya san zunubi ba ne. Summa ya'lamu ba'da zalika annahu dhanbun, sannan daga baya kuma ya gano cewa zunubi ne. Summa yaf'aluhu wa huwa dhanbun, sannan ya aikata shi bayan ya san zunubi ne. Duk zai iya yiwa. Ta yiwa lokacin da yake bai ma san laifi ba ne, sai daga baya ya gano laifi ne. Wani iya gano laifi ne zai iya bari daga nan kuma, wani kuma iya gano laifi ne kuma zai iya ci gaba da aikatawa bayan ya san laifi ne. Walaysa ahadun ma'suman an yaf'ala ma huwa dhanbun, ba wani mutumin da yake ma'sumi daga ya aikata abin da yake zunubi ne. Lakin al-anbiya'u ma'sumuna min al-iqrari ala adh-dhunub, ko kuma lakin al-anbiya'a ma'sumuna min al-iqrari ala adh-dhunub, sai dai su annabawa wato an ba su kariya, an tsare su daga ikrari akan abin da yake zunubi ne. Idan sun ga ana aikata zunubi ba sa tabbatarwa, la yaskutuna ala shay'in batil, annabawa ba sa yin shiru akan banna, sannan ba sa yin ikrari su tabbatar da kai akan zunubi. Fa yuta'assa bi af'alihim allati uqirru alaiha, dan haka sai ayi koyi da ayyukansu. Su annabawa ana koyi da ayyukansu wanda aka tabbatar da su akai, ma'ana wanda aka nuna musu suka tabbatar suka yi ikrari, to ana koyi da su akan wannan. Li'anna al-iqrar alaiha yaqtadi annaha laysa dhanban, domin idan aka aikata aiki a gaban wani annabi ya tabbatar, to ya nuna wannan aikin ba zunubi ba ne. Domin idan zunubi ne zai yi mai, zai taka burki, in zunubi ne zai ce kar ayi. Wa amma ghairul anbiya'i fala, amma waɗanda ba annaba ba su ba haka ba ne. Ta yi wasu yi ikirari akan abu kuma ya zanto zunubi ne, ko dan rashin sani ko kuma gurɓacewar fahimta. Fa kaifa biman yakunu fa'ala fi'lan summa tarakahu, to balantana wanda ya kasance ya aikata wani aiki kuma daga baya ya bar shi, kamar Junaidu ke ya aikata wani aiki kuma daga baya ya zo ya bari. Kaga ai ba za a kafa hujja da wannan aikin a matsayin cewa mazhabarsa ne, ko da ma bai bari ba, ko da bai bari ba za a kafa hujja a wannan mazhabar Junaidu shine ya yarda da asaba, tunda aikinsa ne ba fadarsa ba ne, aikinsa ne. Taiwa katari aka yi ya zo kawai ya samu ana yi. Taiwa bai san zunubi ba ne a lokacin, sai daga baya ya gano. Taiwa kaza, taiwa kaza, duk yana zai iya. To kuma balantana daga baya ya zo ya bari, sannan kuma a ci gaba da ɗauko shi a matsayin aikinsa ko a matsayin hujja, ba daidai ba ne. Wa aqsa ma yuqal, mafi nisan abin da za a ce Innal Junayd kana yaf'alu awwalan hadha as-sama' ala tariq al-istihsan lahu wal istishab aw yaqulu dhalik, fayakunu hadha law sahha mu'aridan li aqwalihi al-mahfuzati anhu. Mafi makurar abin da za a ci shine Junayd ya kasance yana aikata wannan a karan farko, yana zuwa majalisin as-sama, amma ala tariq al-istihsan, ta hanyar ganin kyan abun, saboda yana ganin abu ne mai kyau. Ala tariq al-istihsan lahu, yana ganin abu ne mai kyau. Ganin kyan abu ba lalle kuma ya zama ibada ba. An gane ko? Wal istishab, a matsayin istishabi, tunda ba samu wani dalili da ya hana ba, kawai a tafi, shine istishabi. Saboda yana ganin ba a samu wani dalili da ya zo ya hana ba, haka sai mu ci gaba da yin abun mu, tunda abun akwai daɗi, abu ne mai kyau. Cewa abu akwai daɗi ba shi kuma yake nuna ka mayar da shi ibada ba, ka mayar da shi mustahabbi a addini. Kai da abin yana burge ka, yana baka sha'awa, sai ka ci gaba da aikatawa. Aw yaqulu zalika, ko kuma yana faɗar wannan ma da bakinsa. Fa yakunu hadha, to sai ya kasance wannan law sahha, in ma ya inganta Junaidun yayi haka, sai ya zama mu'aridan li aqwalihi al-mahfuzati anhu, ya ci karo da maganganunsa waɗanda aka kiyayo su daga gare shi. Ya ci karo da maganganunsa waɗanda aka kiyayo su daga gare shi. Fa yakunu lahu fil mas'alati qawlani, to sai ya zama Junaidu yana da magana biyu a mas'alar. A kaddara ma ya aikata hakan, yana ganin abu ne mai kyau, ko ya faɗi hakan da bakinsa, kuma ya zamo ya inganta hakan, ya inganta, duk da ba lalle ya zamo ya inganta ba, to a kaddara ma ya inganta, to sai ya zama wannan abin da aka nakalto daga gare shi, yana zuwa majalisin as-sama, har ya ɗauke shi a matsayin abu mai kyau, ko ya ma faɗa da bakinsa cewa abu ne mai kyau, sai ya zamo ya ci karo da maganganunsa da aka kiyayo su daga gare shi, wanda yake sukar as-sama din. Yanzu za a samu mai kaulani, magana guda biyu daga Junaidu. Ga magana da aka kiyayo da isnadi daga almajiransa amintattu cewa bai yadda da as-sama ba, ya daina zuwa, ko ya fara, ko da ya taba zuwa ya daina. Ga ko magana da aka ambato daga gare shi cewa ya kyautata abin, yana ganin abu ne mai kyau. Yanzu magana nawa aka samu? Qaulani. Wannan yana faruwa ga malamai. Malami ɗaya a same shi da qaulani, a ce Ahmadun fi ruwaya, Imam Ahmad ya ce kaza a wata ruwayarsa, ko a ce Imam Shafi'i ya ce kaza fil qadim ko fil jadid, a sabuwar mazhabarsa ko a tsohuwar mazhabarsa, ana samu wannan. Sai zama shi ma Junaidu yana da mai maganganu guda biyu, yana da sabuwar mazhaba, yana tsohuwar mazhaba. Tsohuwar mazhabar shine ya taba zuwa saboda yana ganin abu ne mai kyau, sabuwar mazhabar shine kuma ya daina. Ba shi kenan ba. Ka Ibnu Taymiyya malami ne, wallahi malami ne. Kuma in ina karanta littafin Ibnu Taymiyya wata nutsuwa take so, yanzu ji nake kamar ina cikin aljanna, wani daɗi ne nake ji, wato ba wani yanayi da nake jin daɗin raina sai ina tafsirin Qur'ani ko ina karanta littafin Ibnu Taymiyya. Nakan ji ni cikin wani natsuwa da sukuni yana sauko min, kamar ina cikin wata ƙwarya-ƙwaryan aljanna. Karatun littafin Ibnu Taymiyya yana samun zuciya natsuwa. Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama. Wa qad qala Abu al-Qasim, ya ce to haƙiƙa Abu al-Qasim ya ce hukiya anil Junaidi annahu qala, an hakaito daga Junaidu. Junaidu yana cewa as-sama yahtaju ila salasati ashiya. Sauraro yana buƙatar abubuwa guda uku: az-zaman wal makan wal ikhwan. Yana buƙatar zamani, yana buƙatar guri, yana buƙatar abokanai. Wa hadhihi hikayatun mursala, Ibnu Taymiya ce wannan hikaya ce mursala, ba ta da isnadi. Wal marasilu fi hadhihi ar-risala la yu'tamadu alaiha. Su kuma duk wata ruwaya mursala da ta zo a cikin wannan risala ta Kushairi ko ba a dogara a kanta, saboda ya sha irsalin ruwaya a bita kuma a samu ƙarya ce. Mun faɗi wannan a baya. Dan haka wal marasilu fi hadhihi ar-risala la yu'tamadu alaiha. Duk ruwayar da Kushairi ya kawo a wannan risala kuma ya kawo ta mursala, to ba a dogara a kanta. In lam yu'raf abin nan sihhataha min wajhin akhar kama taqaddama. Matukar ba wai an gano ingancin ta ba ne ta wata fuska daban kamar da ya gabata.
Sai fa idan an samu wata ruwaya can daban da ta can aka gano ta inganta, wannan sai ya inganta ta. Amma in dai dogaro da Risalatul Qushayriyya ne, in dai ruwaya ta mursala, kawai watsi da ita. Sai fa in kana da wani littafi can daban da ya kawo ta kuma ya tabbatar da ita, to sai ka yarda da ita. Da haka wannan ruwayar na cewa sauraro yana buƙatar abu uku: zamani da guri da abokanai, ɗan uwa wanda za a yi tare. To wannan riwaya ce mursala. Walau sahha zalika, kuma in wannan ma ya inganta, a kaddara ma eh ya faɗi hakan, wa annahu arada sama al-qasa'id, abin al-qasa'id, kuma a ce yana nufin sauraron kasidu ba sauraro irin na shari'a ba, tunda kalmar as-sama din da ya faɗa tana ewa sauraron alqur'ani yake nufi, ko sauraron wani abu na abin nan, ko sauraron wani abu na zikiri, ko kuma sauraron wani abu na shari'a. To amma kaddara yana nufin as-sama, yana nufin sama'ul qasa'id, abin nan, yana nufin sauraron kasidu, ko rage mana abin nan. Amma kaddara yana nufin sauraron al-qasa'idi, lakana hadha ahadu qawlayhi, sai ya zama wannan ɗaya daga cikin maganganunsa guda biyu ne, da wadda ya wato maganar da yake goyon bayan as-sama da kuma wadda yake kushe as-sama. Wadhalika anna qawluhu, me yasa muka ce in ma an samu ya faɗi haka, ya ce as-sama yana buƙatar abubuwa guda uku: yana buƙatar zamani, yana buƙatar guri, yana buƙatar ƴan uwa. To kuma ai akwai wasu maganganunsa wanda kuma su sun tabbata da isnadi. Wazalika anna qawluhu, wanda wannan shine faɗansa da ya ce as-sama'u fitnatun liman talabahu. Mun karanta wannan a baya ko? Yace as-sama'u fitnatun, kaga nan ya ce as-sama'u yahtaju ila salasati ashiya, nan kuma ya ce as-sama'u fitnatun liman talabahu. Kaga nan ya soki me as-sama. Yace sauraron kasidu da kida da waƙa fitina ne ga wanda ya neme shi, tarwihun liman sadafahu, hutarwa ne, natsuwa ne ga wanda yake tubus da shi, ba wai neman sa yayi ba. Sarihun bi annahu makruhun mazmumun manhiyun anhu liman qasadahu. To kaga a nan maganar sa a fili take cewa as-sama abun ki ne, abun zargi ne, abu ne da aka yi hani game da shi ga duk wanda ya nuface shi. Wa hadha huwa alladhi nuqirruhu, to wannan shine abin da muke tabbatar da shi, shine abin da muke tabbatarwa ko muka gamsu da shi. Fa naqulu fa qawlul Junaidi, fadar al-Junaid radiyallahu anhu min mahdi ko abin nan.
الذي قلنا.
Fa qawlu, na tsallake. Fa qawlul Junaidi radiyallahu anhu
من بعد
min mahdi alladhi qulnahu, fadar Junaidu yarda Allah ya tabbata gare shi yana daga cikin tsagwaran abin da muka faɗa ɗin nan. Dama abin da mu muke kai kenan, sai zama maganar sa ta dace da abin da muka faɗa. As-sama'u fitnatun liman talabahu, wa qawluhu, da kuma faɗin sa tarwihun liman sadafahu, hutarwa ne, natsuwa ne ga wanda ya katari da shi, lam yasbut minhu, wannan bai tabbata daga gare shi ba. Wa inna ma asbatu annahu raha, kadai abin da suka tabbatar cewa hutu ne, abu ne da yake hutar da zuciya ya dan bata nishadi. Wa ja'ala zalika ma al musadafa, kuma sai ya mayar da wannan shi ma idan an yi katari ba kai ka kai kanka ba, la ma al qasdi wat ta'ammud, ba wai ka je kai abin ba ne da nufi, ba dai kai abin ba ne bisa dogaro da abin, a katari kawai akai, sai ka ji ana faɗan wasu kalmomi mai kyau ko ana rera wasu waƙe-waƙe masu daɗi, sai ka ji abin ya kwanta maka a zuciya, sai zama kamar matsayin alfa'alu. Mun faɗi wannan a baya. Fa yakunu bi manzilati alfa'al, sai zama kamar alfalo ne. Ka fito za ka kasuwa, sai ka ji ana riba riba albarka, sai ka ji zuciyanka ta samu natsuwa. Ba ka da lafiya, ka fito za ka je likita, sai ka ga ana lafiya, waraka waraka lafiya, sai ka ji zuciyanka ta samu mai natsuwa. Ka tari akai, ba wai ka fito ba ne dan neman ka ji ana wannan lafiya lafiya ne. Ba wajen boka ka zo ka ce ya bincika maka ba zaka samu lafiya ko ba zaka samu ba. In ka je wajen boka ka ce ya duba maka, kayi me? Kayi laifi. Amma sai ka fito sai ka ji wani yana a lafiya, a lafiya, za a samu lafiya, alhamdulillah, lafiya ta samu, za a samu lafiya. Kai kuma za ka likita, sai ka yi alfalo, wannan kalman da ka ji mai daɗi sai ka sa a ranka, insha Allah Allah zai baka lafiya. Sai zama wannan waƙar da kai daidai, ka fito sai kai daidai da waƙe mai daɗi, Sai ka tari ana faɗar wasu kalmomi da suka dace da wata buƙatar ka, sai ka ji zuciyanka ta natsu, kaga katari akai, sai zama tarwihun liman sadafa. Amma wanda shi ya je ya nema, to wannan menene? Fitina ne a gare shi, fitina ne a gare shi. Abinda ka ji shi bisa katari, dama ba a kama ka da laifinsa. Zai zo ya kawo misalai akan wannan. Abinda katari aka yi kashi shi, ko da saban Allah ne. Kamar kallo ne, kana yin haka sai kaga wata murgujejiya tana tafiya, tana murgujejiyar mace, ka jefa idan ka kawai sai ka yi daidai da tana sai ka yi mai, sai ka kawo da kanka. Wannan kallon haramun ne? Ka yi laifi? Babu zunubi, saboda mai ba da niyya ka kalla ba. Amma idan ka sake kallo, to shi kenan na an samu jarabawa. To shi ma sauraron haka ne, in ka tari kai da shi, to wannan ka tari kai ka fito kawai ka sai kai ka tari an sa wani waƙa mai daɗi, sai ka ji zuciyarka ta samu natsuwa. Wannan ka tari akai, amma ba kai ka nema ba. Wal musadafatu fihi qismun la raiba fihi. Zai zo yi magana akan ita musadafa din yadda take kasancewa. Wal musadafatu fiha qismun la raiba fi. Ita musadafa tana da wani kasanta wanda babu shakka a ciki. Ana yin katari da abu a ji shi ko a saurare shi ba da niyya ba. Musadafa tana da kasanta ko shakka babu, ko shakka babu. Alqur'ani ma yayi bayani. Ka zo ka zauna a majalisi sai ka ji ana kutsawa cikin ayoyin Allah, ana kaza, mai Allah ya ce ka tashi ka bar gurin. Wannan abin da ka ji ba laifi ba ne, ba za a rubuta maka zunubi ba, tunda ba da niyya ka ji ba. Amma in ka ci gaba da zama a gurin fa, to lokacin sai a fara rubuta maka zunubi. To musadafa tana da hukuncin ta, za mu zo mu ji bayani akan wannan in mun zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.